Sun ta ƙoƙarin su taka wannan rawa, amma
A duba a gani. Zumunta kowa ta aure
Sound check, one, two.
Jawabi da ake Hizba a taƙaice, ita Hizba asalin kafuwarta lokacin da gwamna na farko na farar hula na wannan jiha ya zo ya yi ƙudurin kafa shari'ar musulunci, an fara tsara structure ta ma'aikatar lamuran addini wadda za ta gudanar da harkar a musulunci. Cikin wannan tsari da ake yi, tunanin masu tunani ya kawo cewa idan aka ƙaddamar da shari'ar musulunci, ya za a yi a tsare dokokin da Allah ya gabatar cewa kuma za a aiwatar da su? Ma'aikatan lamuran addini na iya wannan? To muna da su za su tsare mana ita? Babu. Saboda haka tunanin masu tunani yasa aka haɗu da wani bawan Allah ana ce mashi Zubairu Shari'a, ya je ya samu Dr. Atiku Balarabe gida, ya ce mashi ga halin da ake ciki, ana mana ganin aiwatar da shari'a amma ba masu gadinta. Sai aka yi shawarar to a shawarci ƙungiyoyin addini masu agaji a zo a zauna da su. Nan ne aka gayyato ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam da ƙungiyar Munazzamatu Fityanul Islam da ƙungiyar Izala mai headquarter Jos da ƙungiyar Izala mai headquarter Kaduna da ƙungiyar JTI. Muka zo muka zanna mu 15, wakilan gwamnati guda biyu, lokacin Bala Umar ne wanda ina gani yanzu SE ne a wannan gwamnati, da baban gida injiniya wanda yake gidan ruwa yanzu. Muka zauna tsawon wata 3 muna tunanin yadda za a yi mu jawo hankali mu haɗa kan waɗannan ƙungiyoyi su zo su haɗu wuri guda su yi aiki, saboda baran-baran ake. Alhamdulillahi, wannan zaman ya ba da haske mai kyau kuma aka fahimci juna. Mu 15 ɗin nan masu ƙungiyoyi suka je suka zauna da ƙungiyoyinsu suka gaya musu ga hidimar da ake so a yi ma Allah. Dama aikin ƙungiyar agaji tsaron masallaci, tsaron makabartu, kula da taro in aka tafi wurin tarurruka da sauransu. To ga shari'ar musulunci an ƙara samun aiki, an ci gaba a zo a yi. Amma a sani cewa a lokacin in najariya illa alallahi, kawai ana yi ne don Allah, babu ko kwabo da ake bamu. Bisa ga wannan tafiya ta tafiya, wannan kwamiti gwamnati ta bashi haɗin kai ya ta ƙaho rassa da ƙananan hukumomi guda 14. Haka dai balantiya aka dai ake ta aikin. Ana na an yi shekara 2 sai aka yi shawarar a gwamnati sai yanke shawarar za ta bai da ita director, sai nan magana ɗaukar ma'aikata da shi. Aka ce kowace ƙungiya za ta ba ta mutum biyar biyar, ƙananan ƙungiyoyi da shigo da bayan su a irin su Rahatu da abun nan da sauransu suka zo, su kuma aka ba su mutum biyu, aka ɗauki ma'aikata, aka ci gaba da aiki a directorate. Ta yana tafiya da aka sake samun wani nasara, aka samu wata gwamnati, sai gwamnatin ta yanke shawara a maida wannan ma'aikata commission ƙarƙashin jagorancin shugabannin waɗannan ƙungiyoyi. Aka yi musu permanent commissioners, mataimakansu aka yi musu permanent members. Haka aka ci gaba da tafiya, aka yi zone zone guda huɗu, da zone ɗin Ƙaura da na Central da na Mafara da na Gumi. Kowane kwamishina na kula da wannan, sannan ga kwamishina mai kula da harkar shari'a. Bisa ga wannan tafiyar da aka yi, aka yada, aka naɗa kwamitocin kula da, na ji daɗin bayanin da na iske shi ciyaman na yi na maganar kasuwa, ma'auna, babban matsala duk da ta wuce wannan wurin ba. Sannan aka kula, aka naɗa kwamishina mai kula da harkar masu mata masu zaman banza da masu da kuma kwamiti mai kula da hana shan giya da kwamiti mai hana yin caca. Duk kowane aka sa ƙarƙashin kwamishina, kuma aka sa mashi mambobi, aka tsare. Sai jihar ta zama dukkan inda an ka sa doka wadda Allah ya yi ya hana, an hana a yi ta. Sannan aka ga wannan ba zai yiwu ba, dole sai an tsare sallah. In ba a tsare sallah ba, to duk waɗannan abubuwa ba za su yi ba. Sai aka yanke shawara Ba a damu da sallah a ma'aikatan gwamnati ba, kowa cikin ofis ne yake yin sallah. Saboda haka sai an ka yanke shawarar cewa a bi ma'aikatan gwamnati a yi masu wa'azi. Aka yi masu wa'azi muhimmancin sallah da su tsare gaskiya da sauransu. Sai ya zama an sa dokar to lokacin sallah a rufe ma'aikatan gwamnati, kowa ta yi a yi sallah. Alhamdulillah, aka samu cikakken nasara kan wannan tsari. Daga nan Hizba ta bunƙasa, ta ci gaba da tafiya kamar yadda shugaba ya faɗi. Babu ƙungiyar, babu hizbar da adda tsari a Najeriya irin wannan. Dukkan hizbobin da aka wurin mu suka ɗauki tsari. Muna gode ma Allah bisa ga wannan. Sannan muna taya ita Hizba kanta murna bisa ga samun nasarar da ta yi, ta samu wannan jajirtaccen shugaba mai faɗa da cikawa, suka zo suka gabatar da abubuwan su. Na tabbata wannan Hizba za su samu canji mai kyau, alhamdulillah. Sannan shi muna taya shi murna bisa ga damar da Allah ya bashi wai wannan aiki. Allah ya saka mashi da alkhairi. Ina jawo hankalin waɗanda za a aurawa su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, kar su yi harka auren nan don duniya. Wallahi in sun ka ci amanar da gwamna ya ba su, sai zauna su aure tsakanin su, wallahi bukatun su ba za su biya ba. Saboda aka tsaya a tsare mata su yi biyayya ga matan su, ga mazan su kuma maza su bi matan su adalci. Muna fata Allah tabaraka ta'ala ya sanya albarka cikin wannan taro. Allah sa a tashi lafiya, Allah sa ka kowa da alheri. Mai girma gwamna, Allah ƙara ma lafiya, ya ƙara ma basira, ya biya buƙatu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yi gaba da gaba, Hizba ba za a fasa.
Shugaban Hizba ya yi magana Hizba song, kuma ya samo izinin shi daga mai girma gwamna, an ce a ba wannan wanda ya zo daga Kano, amma fa minti 2 kawai. Yana kusa? Yana kusa? To bismillah, minti 2 fa. Daga Kano ya taso ya zo, da harka da Allah ba shi wannan minti 2 din. Alƙawari.
Za a yi gaba da gaba, Hizba ba za a fasa ba. Ko za a yi gaba da gaba, Hizba a fasa ba. A yi gaba da gaba, Hizba ba za a. Dakarun Hizba ga su, gwamna a ƙara caza su, ko za a yi gaba da gaba, Hizba ba. Dakarun Hizba ga su, gwamna a ƙara caza su, ko za a yi gaba da gaba. Yaya fa babu amshi ne, kunnan ko ba kyaman ne, ko za a yi gaba da gaba.
Hizba ba za a fasa ba.
Ya amshi ne, gunnan ko ba ciyaman ne.
Za a yi gaba da gaba, Hizba ba za a fasa ba.
Ko ba Ashek Umar ne, Hassan Gusau a nan zaune.
A yi gaba da gaba, Hizba ba za a fasa ba.
Idan SSG na zaune, to me kuke fashakka ne?
Za a yi gaba da gaba, ta ba za a fasa ba.
Mamman na kwada na zaune, shi shi kaɗai kwamanda ne.
Za a yi gaba da gaba, Hizba ba za a fasa ba.
Idan da difiti a tawagar ku, ina za ku je a danna ku?
Za a yi gaba da gaba, Hizba ba za a fasa ba.
Malam Mani a gaida shi, na gwamna mummuni ne shi.
Za a yi gaba da gaba, Hizba ba za a fasa ba.
Sarakuna a gaida ku, muna biɗar du'a'in ku.
Za a yi gaba da gaba, Hizba ba za a fasa ba.
Gwamna dare a gaida ka, ya Rabbana ya kare ka.
Za a yi gaba da gaba, Hizba ba za a fasa ba.
Gwamnan Zamfara gaida ka, ya Rabbana ya kare ka.
Za a yi gaba da gaba, Hizba ba za a fasa ba.
Aka baiwa Rabbana rance, roƙo muke alamunce.
Za Za a yi gaba da gaba, Hisba ba za a fasa ba.
Darari bi alhairi ne, gamo da su sa'ada ne.
Za a yi gaba da gaba, Hisba
Salansu yau gashi, Dauda Lawal a gaida shi.
Ko za a yi gaba da gaba, Hisba ba za a fasa ba.
Na hurriya biki Allah ba, dan bai wasa da Hizba ba.
Ko za a yi gaba da gaba, Hisba ba za a fasa ba.
Ga gaisuwa a miƙa ta ga First Lady, ga baitinta.
Ko za a yi gaba ba za
Dakarun Allah ga su, gwamna a ƙara caza su.
Za a yi gaba ba za a fasa ba.
Idan ba su hana baɗala ba, fasadi ba za a daina ba.
Ko za a yi gaba da gaba, Hisba ba za a fasa ba.
Idan ba su yaƙi baɗala ba, jaza'i ba za ya ƙare ba.
Ko za a yi gaba da gaba, Hisba ba za a fasa ba.
Ba nan Gusau ba har Badin, Hizba ta zama dindindin.
Ko za a yi gaba da gaba, Hisba ba za a fasa.
Mun gode ƙwarai da gaske, Malam Umar Hassan, mun gode. 'Yan Hizba yau sun yi waƙa, sai sun koma gida su gaya ma matansu circumstances ne, su ma kuma a rera musu 'yan baitota domin kyautata soyayya da ƙauna. To, mai waƙa daga Kano, saurare ni ka ji. Saurare ni. Kana saurare? Mai girma Deputy Governor Mani Malam Mummuni ya ce a gaya maka yana godiya ga Allah, shi ɗan Hizba ne da shi aka yi dokar Hizba lokacin yana House of Assembly, kuma har yanzu yana nan cikinta. Na biyu, ya baka 300,000 ka sha mai ka bi hanya zuwa Kano insha Allah. Sakataren gwamnati Malam Abubakar Muhammad na Kwada, a madadin First Lady mamanmu Hajiya Huriya Dauda Lawal, ya baka 500,000. Shi kuma Chief of Staff Honorable Muktar Luga MON ya cike maka 200,000, akwai miliyan 1 da za ka samu cikin wannan taro da aka yi. To yayi, yayi, yayi. Sarkin waƙa Sanusi Gadanga ya ce shi ma ya baka 50,000, in an tashi sai ka karɓa. To da wannan za mu kira Sheikh Ahmad Umar Kanoma, babban limamin masallacin Juma'a na yawa, don nasiha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلواته وسلامه على نبينا محمد سيد الأول على آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Amma ba'adu, manyan baki tun daga mai daraja gwamna da dukkan jami'an gwamnati da iyayen sarakuna da dukkan mahalarta maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah takaitaccen lokacin da aka bani ba zan iya irin takaitawa ta shugaban Hizba ba. Muna gode ma Allah ƙwarai da gaske, muna gode ma Allah ƙwarai da gaske da ya nuna mana irin wannan lokaci, irin wannan rana aka gabatar da wannan babban aiki na alkhairi. Ko shakka babu, 'yan uwa musulmi, kamar yadda shekaran jiya nake ce ma wani taronmu na UCC, malamai da kowa da kowa adalci cikin duk abin da za mu yi. Abin da ya sani faɗi wannan kalma, wani malami daga wata jiha cikin ƙasar nan ya bugo mani waya yau ba a wuce kwana 5 ba cewa mala an ce jihar Zamfara gaba ɗaya an kashe shari'a musulunci. Wallahi abin da ya ce kenan. Sai na ce mashi, menene dalilin ka wanda ya sa ka ce an kashe shari'a musulunci?
To bari in faɗa maka abin da ake yanzu a cikin wannan lokaci, abin da za a yi a Hizba, abin da za a yi a hukumar zakka da waƙafi, da kuma sauran abubuwa waɗanda aka yi waɗanda suka shahi wannan addini da kuma shari'a musulunci. To sai na yi mashi bayani, ya ce ya ji daɗin wannan bayani wanda ya jiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa su taron da za su yi da mai daraja gwamna, za su ji wasu abubuwa game da abin da ya shahi shari'ar musulunci. Abin da muke cewa muka faɗi tun daga zuci har baki cewa kira muka kullum a yi tsaye akan shari'ar musulunci, a ƙara ƙarfafa shari'ar musulunci, domin za a gaba ɗai za a yi abin da za a zo a haɗu da Allah maɗaukakin sarki, shi kuma lahira abin da Allah ya ce illa man atallaha bi qalbin salimin. To Allah ya mana muwafaqa ya bada iko ga abin da ya shahi ƙarfafa ma shari'ar musulunci da hukumomin shari'ar musulunci da tahiyar da wannan jiha bisa ga adalci cikin dukkan komi. Taccen nasiha kamar yadda mai jawabi ya gabatar ɗazu cewa wannan nasara da Allah ya gwada mana a yau, waɗannan bayan Allah da an ka zaɓo aka yadda za a haɗa wannan aure, don Allah a riƙe amana. Ɓangaren maza waɗanda za a ba amana, aure amana ne, kuma Allah maɗaukakin sarki ya ba da umarni ga maza dukkan mu baki ɗaya, wa ashiruhunna bil ma'rufi. Allah ya ce ku maza ku yi zama da matan ku zama mai kyau. Kuma annabin shi ya ce sallallahu alaihi wasallam, khairukum khairukum li ahlihi. Duk wanda yake wurin Allah wanda yake zama mai kyau da iyalin shi, dan dukkan mu baki ɗaya Allah ya san kowane mu yayi ka zama da iyalin shi. Khairukum li ahlihi. To ku riƙe amanar da an ka baku ta wayannan mata da za ku aura, ku tsare haƙoƙan da shari'ar musulunci ta ɗora maku. Kada mutum ya ga cewa ƙila tunda ko yi mana auren ma an kai ko kuma taimaka mana an kai, ba dole in riƙe auren kamar yadda ya ba. Idan kun kai haka ba a gode ma Allah ba. Mata waɗanda za a aurar, aure biyayya ne da ɗa'a, kuma shi aure ibada ne. Daga ran da an ka ɗauki mace aka kai ta gidan mijinta, to an kai ta wurin ibada ne. Ki sani duk abin da za ki yi na biyayya ga mijinki da kyautata ma mijinki, Allah zai baki lada, ba banza ne kika yi. Manzon rahama sallallahu alaihi wasallam abin da yake ce ma mata, law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin, da zan horo wani yayi ma wani sujada, sai annabi ya rantsuwa ce wallahi da na ce mace ta yi ma mijinta sujada. To muna kira gare ku kuma ku yi biyayya, ku yi da'a, ku gwada godiya Allah bisa ga wannan. Da ƙarshe gaba ɗaya, wannan masharu'i da aka yi to da shi wanda ya faru a wannan wanda muka gani da wanda za a yi a hukumar zakka da waƙafi, muna roƙo ga Allah ya bada ikon cewa a ƙarfafa shi, domin yana rage ɓanna a bisa bayan ƙasa. Ko da ma da Allah ya ce ya haramta zina, sai ce to illa ala azwajihim, sai a yi aure a tsaya ga iyalai. Muna roƙo ga Allah ya taimaka, ya yi muwafaka, Allah ya dibi wannan aiki. Allah muna fadanci gare ka da irin wannan aiki, Allah ka kwaranye mana musibobin da muke ciki a jihar Zamfara. Allah ka karɓi wannan aiki. Allah abu kaɗan kana iya karɓa kabar da shi ka kore musiba. To Allah ka kore mana musibobin da muke ciki a cikin jihar Zamfara saboda irin wannan aiki na taimako, irin wannan aiki na ƙarfafa shari'a musulunci. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
To abin da za a yi na gaba shine siga. Kwamandan Hizba ga
Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan abu da ake gani ga hannuna shine list daga kowace karamar hukuma na angaye da amare, ba za a karanta ba. Amma mai daraja gwamna shine uban su angaye maza ɗin, yayin da mai martaba sarkin Zamfaran Anka, ciyaman majalisar sarakuna ta jihar Zamfara, shi yake da 'ya'ya mata. Za a yi siga, mai daraja gwamna zai nemi aure ga mai martaba, mai martaba ya bayar, a nemi izinin ɗaurin aure. Kafin wannan, mai daraja gwamna ya ba da naira 100,000 a matsayin sadaki.
Ya kuma ce kowane namiji daga cikinsu a bashi naira 50,000 don ya ɗan jajari ya yi sana'a. Your Excellency.
Wanda kake nema kai za ka je. Your Excellency. An kayi kuskure. To, ba da wuri saboda 'yan jarida su ɗauka, a ba da wuri saboda 'yan jarida su ɗauka.
Mai martaba, a matsayina na wakilin wannan angwaye, ina nema musu aure zuwa gare ka bisa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Zumunta kowa ta aure ce.
Bayan aure sunnar Manzon Allah. Alhamdulillah, muna ƙara godiya da wannan karamci da aka yi mana, da fata ni kuma na amsa musu, kuma zan miƙa musu matansu insha Allah kamar yadda ka amince. Bisa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya biya ka ya salati. Uba amare mai albarka, uba ango. Uba ango, uba amare.
Wannan abu da aka yi abu ne mai Da Allah ku saurara, a saurara.
Sarkin Zamfara Anka.
Mai girma gwamna a matsayin shi na uba ga su waɗannan angaye, ga al'ada dama mai nema shi ke tashi ya iska wanda zai ba shi mata, kuma ya zo wajen mai girma mai martaba ya ba waɗannan mata, shi kuma zai hannunta su ga mazajensu. Ba tsuki, ba murguɗa baki, kai kuma ba zagi, ba lattin ba da kuɗin cefane. Ana suna da iyayenku, manyan iyaye ne kuke da su, ba za su bari da zuwa lamarin auren ku ba. Da wannan zan miƙa abin magana domin a ɗaura wannan aure na mutum 100 a maset 100 kenan. Sheikh Ahmad bin Umar Kano ma shine zai ɗaura wannan aure. Aka da makalla.
صلوا على النبي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، waliyan wa'annan amare wa'anda suka jibinta wuce ga mai martaba sarkin Zamfara Anka, saboda adadinsu mai yawa ne, ba sai an haɗu sunayensu ba, dukkan su dai su 100 ne, kwamandan Hisba su 100, waɗannan amare su 100. Wali su mai martaba sarkin Zamfara Anka ya ba da izini gaba ɗaya a ɗaura musu aure da su, wanda su ma ba a faɗi sunayensu ba, amma dai su jumla su 100 an tantance, an tabbatar da suna nan, kuma an tabbatar da sun san wani aure, kuma babban wakilin su mai daraja gwamna yana nan gaban shi za a ɗaura aure, wanda ka wakilta dukkan waɗannan mazaizai da sauran dukkan shaidu waɗanda an nan, to su tabbatar da cewa an ɗaura wannan aure na waɗannan mata guda 100 da waɗannan mazaizan su guda 100 bisa ga wannan sadaki da aka faɗi naira 100,000. Nan kila abin da cewa tun da ana gab da Akwai fatawa wadda ake da ita, wa illa tun da sadaki yanzu da hitawa bisa ga sajin yanzu 150,000 har da biyu, amma yanzu haka majalisar shura tana yin fatawa samun sauƙin abin don kuma a samu sauƙin zakka. Da izinin Allah za a ga wannan fatawa ta hito wanda za a je a yi canji da azurfa. In an kai canji da azurfa to ba za su kai haka ba. Zakka da aka cewa yanzu wajen miliyan 10 wani abu, insha Allah za ta zama. To ta haka suka kai ƙarshe suka amince a ɗaura aure bisa ga wannan sadaki naira 100,000. To an biya waliyin, an biya ko yau na kadan ne ko? To sakataren gwamnati ya tabbata mana an biya. Mai daraja gwamnati shi ya biya sadaki, an biya na kadan bisa ga sharuɗa. An ɗaura wani aure bisa ga sharuɗan ciyarwa, shayarwa, sutura, gwada addini, ba da wurin zama da sauran haƙoƙan waɗannan mata su masu 100 sun rataye bisa ga wuyan waɗannan matsaizai su 100. Ku shaida jama'ar musulmi, a'a da biyayya da ladabi sun rataye bisa ga waɗannan mata. Ku shaida jama'ar musulmi. Mai girma wakili, girma wali ya ce, mai girma wakili wanda yanzu shi ɗora ma amana, mai daraja gwamna, yanzu amana an ɗauko an ɗora maka ga waɗannan da kaka waliyantaka, wanda kila kai shugaban shi a wakili kuma wajen bibiya. To Allah sanya alheri, insha Allah sai ba mai da kari sai musu ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah, wannan aure na roƙon Allah ya sanya albarka da alkhairi a cikin wannan aure naku. Allah ya ba ku zaman lafiya, Allah ya ba ku zuri'a ɗaya ba, Allah ya ba ku zaman lafiya, ba ku zuri'a ɗaya ba. Allah sai wannan aure naku ya ɗore har aljanna. Wanda suka ba da wannan aure, mutuwa sarkin Zamfara an ka, Allah saka maka alkhairi. Wanda wannan hidima uban angwaye, uban amare gaba ɗaya, mai girma gwamna, Allah ya biya ka, Allah ya saka maka alkhairi, Allah ya sa wannan aiki cikin mizanin ka, kuma Allah ya karɓi wannan aiki, kuma Allah ya sa albarkacin wannan aiki duk bukatun da gare ka Allah ya biya maka su. Muna tawassuli da wannan aiki da kai, duk abin da ake nema mai girma gwamna Allah ya baka. Duk abin da ake tsoro kuke haufi Allah ya kawo maka da shi. Na son da ke so Allah shi baka shi, shi ba mu shi gaba ɗaya. Allah ya sa dukkan mu da mun kamata mu kuma kammala aikin mu lafiya. Kuma Allah إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. كلنا ما أسرفنا وما أعلنا وأنت أعلم به منا. ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله.
Sai gabatar da kace kyaututtuka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Director, DFS. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Your Excellency, abu na gaban shi ne gabatar da wannan kayan ɗaki ga wasu daga cikin waɗannan ma'aurata tare da kuma sutura. Na farko su ne Yusuf Abubakar da shi Fatima Ishaq. Yusuf Abubakar da amaryarsa Fatima Ishaq. Mala ɗauko man turmin shadda ɗaya na atamfa ɗaya ka buɗe kowane nan akwai na mace 10 a ciki. Da wannan sai a yi wannan, Your Excellency, da wannan buƙatar domin gabatar da waɗannan kayan ɗaki ga wasu da hanya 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 wuri. Wannan a bada wuri mai daraja guna ina angon shi da amarya Yusuf Abubakar. A'a, kayan ne za a hannunta. Yusuf Abubakar da Fatima Ishaq, ina suke? Ina suke? Ina angon? Ina angon yake? Darakta, ko a'a za su mana tun da kun san su, kowa ya tsaya wurin. Yusuf Abubakar da Fatima, ina suke? Yawwa.
To a sai ki zauna, shi ma ya zauna. Fatima Isa daga wace karamar hukuma? Eh? Daga Gusau. Angon fa ina yake? Ana kira su.
Ga nan, ga nan ya zo.
Yawwa. A to Allah sai a gabatar da kuɗin atamfa da gwamna, kuɗi shadda, ga kuma certificate din nasu, ga kuma kuɗi nawa ne? ₦100,000 na sadaki. Your Excellency, ga certificate ɗin nan. Sadakin sai a miƙa ma ita amaryar na 50,000 na sana'a ga shi angon. Ga certificate sai a ba shi mijin, Your Excellency.
Ango ta tsaye kai. Ango tashi.
Wannan aure an ɗan samu damuwa kusa da wannan hukuma ko masarauta.
Jiyo nan, jiyo nan.
To masha Allah. An hannunta wannan kaya, set of cushions da wardrobe da katifa da filala da zanen gado a mirror stand, bedside ga waɗannan angwaye. A ku yi godiya, sai mu je next. Kana buƙatar hanya ne? Ya Excellency. A ba mu hanya da Allah. A ba da hanya. Yanzu za mu kira Alyasu Sanusi da Basira Tasi'u. Alyasu Sanusi da Basira Tasi'u. Alyasu Sanusi da Basira Tasi'u. Saboda mu gaggauta, bayan su na gaba za su zama Musa Adamu da 'yar Audu Salihi. Wannan na sadaki ne wanda aka yi tsakanin Alyasu Sanusi da Basira Tasi'u. Da 100,000 da atamfa na sadaki daga mai daraja gwamna. Kai kuma ango Aliya Sa'u, ga 50,000 ta jajari da kuma turmin shadda da kuma certificate a zuwa gare ku. To masha wannan. To masha. Next shine Musa Adamu da 'yar Audu Salihi. Musa Adamu da 'yar Audu Salihi. Ina suke? Musa Adamu da 'yar Audu Salihi. Musa Adamu da 'yar Audu Salihi. Bayan su waɗanda za su taso, Aliyu Abubakar da Hafsatu Musa. Bayan su Aliyu Abubakar da Hafsatu Musa.
An jaye ne, an jaye.
Ina Musa Adamu yake? Musa. Yawa, daga wace ƙaramar hukuma? Daga wace ƙaramar hukuma kake, Musa? Daga Bukkuyum, daga Bukkuyum. 'Yar Audu Salihi, ke ma daga Bukkuyum?
Allah ka yan zauna muna aiki.
To ga turmin atamfa to da ₦100,000 daga mai daraja gwamna matsayin sadaki. Kai ma ga turmin shadda da kuma kuɗi ₦50,000. Saboda babu lokaci, za mu koma domin a ci gaba da program. Mai daraja gwamna da usura saura daga baya za a gabata. Allah ya saka alkhairi. Sai mu koma zuwa ruwa domin ci gaba. Your Excellency, Allah ya saka maka da alkhairi. Angwaye da amare suna godiya, al'ummar jihar Zamfara suna godiya da jagoranci irin naka da kake tausayin al'umma, kuma kake taimakon shari'ar musulunci a wannan jiha. Bukatocin ka alkhairi, Your Excellency. Allah ya biya maka, Allah ya ƙara maka kariya, Your Excellency, ya biya bukatunka. Ina MC? Gashi.
To muna godiya. A kafin jawabin mai girma gwamnati, kuna a satin. Chairman ya ba chairman na PDP Zamfara State, Dr. Jamil Jibo Magayaki, ya ba kowace amarya ₦20,000.
Ƙungiyar taimaka mu bayan Allah. A saurara.
Amare hanka ba. Mai girma sarkin Zamfara na godiya da wannan karimci ga 'ya'yansa. An kowace amarya 20,000, naira miliyan 2 kenan ko? Daga chairman na PDP, Dr. Jamil Jibo Magayaki. Da Allah to a saurara mana. A saurara mana. Da wannan Ba wani. Yan jarida, in za ku aza mic, ku aza kamin mu kira mai gida. To da wannan
Ci gaba kawai. Ci gaba, ci gaba.
Da wannan zan gayyaci mai girma gwamna, wanda yake uba ne shi ga kowa da kowa, kuma musamman ya uba ne na waɗannan an zaɓe waɗanda ya neman ma'aure aka bashi, kuma ya miƙa musu nauyinsu ga kansu. Bancin ya ɗauko wannan wakilci, ya miƙa musu nauyin su waɗannan angwaye yana wuyansu, nauyin matansu yana wuyansu. Masha Allah. Da wannan zan gayyaci mai girma gwamna, His Excellency Dauda Lawal, domin gabatar da jawabinsa. May I now invite His Excellency, the Executive Governor of Zamfara State, Dauda Lawal, to present his address. Your Excellency, sir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. The Deputy Governor, Zamfara State, Secretary to the Government, our Grand Kadi, Chief of Staff, our party chairman, honorable commissioners, advisors, our royal fathers headed by the chairman, Sarkin Ankan Zamfara, invited guests, distinguished ladies and gentlemen, ina ga tunda abu ne na gida namu, bari ɗan yi takaitaccen bayani da Hausa, wanda ina ga in na haka ɗin shi kan shi ya isa. Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komi da ya nuna mana wannan rana, wanda rana ce mai albarka a gare mu. Yau ne muka ba da auren ko muka ɗaura auren mutane guda 100, mace da namiji, sun zama 200 kenan, bisa ga sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina miƙa godiya ta musamman ga shugaban Hisba, wanda shi ya ƙirƙiro wannan sunna da muka yi yau tare da gudunmuwa da hukumar zakka a ƙarƙashin Sheikh Kanoma suka ba da gudunmuwa, suka sa kuɗaɗe da makamantansu, har Allah ya nuna mana wannan rana. Muna godiya na saka da kuma duk ba da gudunmuwa na tabbacin cewa yau an ɗaura wannan aure. Kamar yadda shugaban bayani, akwai tsare-tsaren da aka yi, wanda da farko dai an tuntuɓi malaman addinin Musulunci na yiwuwar wannan ɗaurin aure, wanda kuma da shawararsu da umarninsu aka bi abin da ya kamata a yi, an yi shi da ƙarfa, saboda yadda zamani yake yanzu, sai da aka tabbatar da lafiyar wannan angwaye da hansu. Alhamdulillah, wato abu ne na farin ciki gare mu ganin cewa an yi wannan aure, kuma da ya kamata a ango da amarya, alhamdulillah, cikin ikon Allah mun yi su. Fatanmu shine Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba su zuri'a ɗaya. Kamar yadda malamai suka yi bayani akan cewa aure sunna ce babba, wanda kuma ya kamata ku maza yanzu wanda aka ɗaura ma aure ku.
Tabbatar da kun kiyaye haƙƙin auren nan, kuma kun kula da iyalinku da cinsu da shansu da sutura, duk yanzu yana kansu, da tarbiyya. Ku kuma mata, kamar yadda malamai suka yi wa'azi akan cewa ku sani cewa ya kamata ku biyayya ga mazaje. In kuka yi haka, da ikon Allah ba za a samu matsala a wannan aure da aka yi ba. Saboda haka muna muku murna, kuma muna roƙon Allah ya shiga cikin al'amari da aka yi. Sannan wannan shine na farko, kuma da ikon Allah ma tabbatar muku za mu ga yadda za mu faɗaɗa wannan sunna da aka yi insha Allah. Muna godiya ƙwarai, muna fata Allah ya ba mu ladar wannan ibada da muka yi baki ɗaya. Wassalamu alaikum.
Muna godiya mai girma gwamna. Sai addu'a